Sabon shirin nan na Inksnation a matsayin shirin da zai karkaɗe talauci da inganta rayuwar al'umma a wannan ƙasar ta Najeriya. Shirin matuƙar al'umma suka rungume shi hannu bibbiyu, zai kawo mafita na halin ƙaƙanikayi da talauci da ƙuncin rayuwa da al'ummar wannan ƙasar suke fama da shi. Shirin Inksnation, kamar yadda jami'i mai kula da shirin a jihar Jigawa, Alhaji Yusuf Babaji, ya sanar a cikin ganawarsa da wakilinmu, ya shaida cewa shiri ne da ƙasashen duniya da suka rungume shi a tun shekaru da suka wuce. Ya kuma shaida cewa shirin babu caca ko zambo a cikinsa. A cikin jawabin jami'in, ya fara ne da bayar da tarihin zuwan shirin wannan ƙasar ta Najeriya.
To, alhamdulillah, gaskiya shi Inksnation wani program ne aka samar da shi, kuma gaskiya da yawa daga cikin mutanenmu ba su ma gane shi ba. Za ka agent yana aikin samar da mutane, amma in kai mashi tambaya ka ce mishi ya gaya maka menene Inksnation a kansa, ba zai ma bayani cikakke gamsasshe ba. Wani zai iya ce maka wai wani tallafi ne za a ba da shi, wani ya ce maka a'a, wai bashi za a bayar, wani ya ce maka gashi nan da sauransu. To gaskiya shi Inksnation program ne aka samar da shi. Dama a duniya akwai abin da ake cewa blockchain, akwai abin da ake cewa cryptocurrency, ma'ana kuɗi ne da aka samar da shi na intanet wanda kuma yana amfani a tsakanin duka wanda ya yarda da shi. So saboda haka sai zamanto cewar Turawa sun ci gaba da yawa saboda suna amfani da wannan kuɗin, suna rayuwa a cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali. So akwai wani ɗan Najeriya wanda ya zauna a Turai, Amos. So ya ga yadda abubuwan suke faruwa, sai ya dawo ya ce to ita ma Afirka ya kamata ya zamanto cewar ba a barta a baya ba. Sai ya ƙirƙiri wani abu wai shi Inksnation. Nation na ƙasa, kamar da na ƙasa. Duk wanda ya yi rijista da ita, to ya zama ɗan wannan ƙasa ɗin. Kuma ƙasar ta yi wa kanta kuɗi mai suna Pincoin. So ita ba a sa mata jari, ba kasuwanci ba ne balle ka sa jari a baka riba. Shi abin da ya faru shi ne ana rijista ne da Inksnation. Hawa hawa ce, a kwanakin baya muna da ita hawa huɗu. A farkon zuwa akwai ta 1,000, akwai ta 10,000, akwai ta 100,000, akwai ta miliyan 1. To me yasa aka samu bambancin registration? Shine ko a rayuwa tamu ta yau da kullum, wani ya fi wani buƙata, wani 4,000 ya ishe shi a kullum, wani ya mishi kaɗan. Saboda idan ka ga cewar mun tsara cewar za a ba mu kowa Pincoin na 4,000 idan ya yi ta 1,000 kenan. To amma wani ya mishi kaɗan, sai zamanto to sai ya ta 10,000, a bashi na 6,000. Idan ya yi mishi kaɗan, sai ya na 100,000, a bashi 8,000. Haka har na miliyan 1, a bashi 10,000 na Pincoin, amma ba fa naira ba ce, Pincoin ne. Shi wannan Pincoin ɗin zai yi tasiri ne idan mutane sun aminta da shi. Ma'ana blockchain ne, kamar mutum ne zai yi ginin ɗaki, to iya buƙatar bulalluka da yawa da yawa da yawa kafin ɗakin ya zama ɗaki. So kuma muna buƙatar mutane su aminta da shi ne. Duk wanda ya rijista yana gaya ma cewar yanzu shi ma ya zama ɗan Inksnation. Wannan kuɗi namu Pincoin, ma'ana ya aminta da shi, zai amfani da shi, ma'ana zai saye da sayarwa da shi. To idan mutane suka taru da yawa, suka haɗu, suka haɗu da yawa, to shikenan sai kuɗin ya zamanto cewa ya yi tasiri. Akwai irinsu a duniya, akwai irin su Bitcoin da sauransu da sauransu. Saƙo na ga al'umma shine su yi ƙoƙari su fito ga baki ɗayansu da 'ya'yansu da matansu da abin nan, har ɗan jariri an yadda a yi masa. Kuma rijista ne kawai za ka biya a yi masa. Ko za a baka wani kati da ɗauke da hotonka da sunanka, shaidar ka yi. Kuma duk inda ka je kana so a buɗe a gani, za a buɗe a ganka, a ga hotonka da komai naka. So na ji ma ƙasar Ghana, deputy president ƙasar yana cewa akwai buƙatar su ma Ghana su mai da kuɗin su irin wannan kuɗin da muke so mu samar da shi. Ba ma Ghana ba, Larabawa da yawa na suna ta program cewar ya kamata yanzu a ce kuɗi ya koma cryptocurrency, saboda shi ba asara. Na farko, ba za ka sha wahalar fitar da kuɗi a buga ma kuɗi ba.
Bugu da ƙari, Alhaji Yusuf Babaji Ya ƙara yin jawabi dangane da yadda ake saye da sayarwa game da canjin wannan kuɗi.
Yau wato Inksnation sun san da matsala irin ta 'yan Najeriya, sai suka samar da wani mataki guda biyu ta yadda mutane za su fara amfana sa da wuri kafin har ma ya zama an karɓa ko ina duniya. Na farko suka ce akwai 'yan canji, su muke cewa exchanges. Exchanges ba kowa bane, shine agent ɗin da muka mai da shi agent, ya ta rijistar mutane, yana kawo mana mutane, yana kawo mana mutane. To kuɗin da ake bashi yana ajiyewa ne. To da su ne lokacin da aka fara ba wa kowa pin coin ɗinsa, to da su ne aka ɗan fara ɗan canja wa mutane don su ga abin lalle gaskiya ne, ga kuɗi a hannunsu. Bayan wannan kuma, abu na biyu shine wanda muke so ya ɗore, shine merchant. Su merchant 'yan kasuwa ne ko masu sana'a ko masu services. Malam makaranta ne kai, kana yankan farce, kana aski, kana da shagon provision, to akwai form da muke da shi, sai mutum ya karɓa, kyauta ne, sai ya cike. In ya kawo mana shi, za mu compiling mu tura sama. In suka gama abin da za su yi, za su ba mu dama mu je mu tantance duk mai shago, mu ga yawan jarinsa, mu tabbatar da amanarsa, a tabbatar da nasa ne, sai kamfani ya bashi approval, sai a buɗe mishi wallet nashi ta musamman, sai zamanto a bashi target cewar an yadda ka karɓi pin coin kamar a ce na 20,000, depending dai da girman jarinka. So a kullum kenan. So idan ka albashin sai ka tsaya, kada ka ƙara, sai gobe kuma. To idan jarin ka babban ne, za a iya baka limit ɗin sati guda ma, kaga 20 times 7 kenan. Sai ka tura musu kuɗin, sai su a pin kuɗin, sai kuɗin zai dawo da nan. Idan kuma an ga jarin ka ƙarami ne, to shikenan, sai a ce daily, kullum ka karɓi 20,000 nan, a kullum za ka tura a baka kuɗin ka. To shi ɗin ma akwai wani abu kuma, idan aka samar da merchant, misali a ce ina sai da biredi da shayi ne, to ina so in sayi biredi a gidan biredi, ni na yadda zan karɓi coin a matsayin na merchant. A ba maki an ban dama in karɓi 10,000. To ana ban 10,000 nan, in na karɓa da kamfani kullum, to sai aka samar da kuma gidan biredi, shi kuma yana karɓa shi pin coin, ya zama merchant. To shikenan, shi ma sai ya zamanto na je gunsa na saya da pin coin, to za a bani 30% kuma bonus, kuma shi ma a bashi. Kaga wannan zai sa ba na so kamfani ban kuɗin 10,000, gwara in je gidan biredi in siya, zan samu ƙarin na 3,000 a 10,000 kenan. Kuma shi ɗin ma zai so in je gunsa, dan shi ma za a bashi pin coin na 10,000 ƙari, saboda kawai mun yi ciniki tsakanin mu da mu. To a hankali sai ga ana zagayawa, sai kuɗin ba a san sa. Ina sai da kayan kafinta, an haɗa da wani kafinta, wani mai sai da kayan kafinta a Kano, babba mai dila. To gwara in je gunsa na so da pin coin, dan zan samu 30% bonus, kuma shi ma samu. To kaga a hankali hankali sai ga an daina karɓar naira. Shi ko dama magana canji an iya da haraji. In ka zo gun ɗan canji kamar ne sun da baka da 10,000, to idan ka zo da 30 ba hannunka, zai baka 10,000. Kaga 10,000 kenan, ya ce 3,000. Amma idan ka zo ka baka da ko sisi a hannunka, to zai cire 40% zai baka 6,000. Sannan amma in ka je gun merchant sayan kaya, shi kuma zai baka kuɗin ka na 10,000 cikin. Kaga kenan very soon mutane su gudu daga wurin ɗan canji, ko da ma yana da kuɗi, su koma wurin merchant, dan shi ne zai ba su kayan su kan na kuɗin su.
Ƙarshen rahoton kenan. Sadan Matobra.